لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن من أشد العمى والضلال أن ينكر العاقل أن السنة مبينة للقرآن، فإن الله سبحانه وتعالى هو الذي أنزل الكتاب وأمرنا بالتدبر في الكتاب، فقد قال تعالى في محكم التنزيل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباؤهم الأولين. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولي الألباب. فإن الله سبحانه وتعالى لما أنزل الكتاب أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يبلغه إلى الأمة كافة، وأن يبين للناس ما أنزل إليه، كما قال تعالى في محكم التنزيل لنبيه صلى الله عليه وسلم: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وقال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وفي السنة قال عليه الصلاة والسلام: ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه. وقال صلى الله عليه وسلم: خذوا أني مناسيكم. وقال صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Yayin wa musulmi, hakika Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da littafi, shine Alqur'ani, mafi kyawun zance, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa a gurare daban: Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. Sannan kuma shine Ubangiji wanda ya fi kowa kyautata magana, kyautata zance, a lokacin da ya so, akan wanda ya so, a yanda ya so. Shi yasa Allah ya ce: wa man asdaqu minallahi qila, ya ce kuma wa man asdaqu minallahi haditha. Shi yasa ya ce: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. A gurare daban yana umartan mu daban-daban, yana cewa mai tadabburi a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam: washin ba za su yi tadabburi ba ne a cikin Alqur'ani? Sai Allah madaukakin sarki ya ce: kitabun, littafi ne, anzalnahu ilayka mubarakun, da muka saukar da shi zuwa gare ka, mai albarka da yawa, albarkatu da yawa a cikinsa. Babu shakka Alkur'ani akwai albarkatu da yawa a cikinsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, bayan ya ce mubarakun, liyadabbaru wal yatadhakkara ul albab, dan su tadabburi a cikinsa, kuma ma'abota hankula su fahimci cewa wannan littafin daga wajen Allah ne, domin inda ba daga wajen Allah yake ba da an samu saɓani, an samu cin karo da juna. Shi yasa ya ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Inda daga wajen wani Allah yake wannan Alqur'anin, da an samu saɓani mai yawa a cikin sa. To dan haka ne malamai suka tsaya wajen bayyana wa mutane aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma maganganunsa, shine abin da ake kira da sunna, kuma shine abin da Alqur'ani ya mana ishara zuwa ga me addini da shi. Yana daga cikin abin mamaki na makancewar basira da zuciya, toshewa ƙwaƙwalwa, a samu mutumin da yake inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, A matsayin mai bayyana addinin musulunci. Ba yadda za a aiko da annabi ya karanta littafin da Allah ya sauka masa kadai ba tare da ya kwatanta aikin da ke cikin littafin ba. Mai hankali, mai tunani shine wanda zai fahimci wannan bayanin na annabi da aikinsa shine abin da ake kira da sunna, shine abin da Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka masa biyayya wannan annabin kun samu shiriya. Ba inda zaka samu shiriya Allah ya karɓa addinin ka sai in kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha sallallahu alaihi wasallam. Yayin wa musulmi, a dan haka ne muke jan hankalinku da ayoyin Alkur'ani da ishara a gurare daban-daban da yake nuni ga mai lafiyayyen hankali ya tsaya, kada a kuskura a wofintar da shi a ɗora shi akan tafarkin ƙaryata Alƙur'ani. Menene ƙaryata Alƙur'ani? Alƙur'ani ne ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma su kuma suna da'awar cewa suna bin Alƙur'ani kuma sun ƙaryata Alƙur'ani, domin Allah cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi masa biyayya wannan annabi za ku ga kasance shiryayyu. Allah ya samu daga cikin shiryayyu. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ya kai wannan annabi, mun saukar maka da azzikira. Malaman tafsiri suka ce lafazin azzikir suna ne daga cikin sunayen Alqur'ani, kamar yadda a wata ayar Allah ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Wannan lafazin azzikir shine Alqur'ani. Sai Allah ce mun saukan maka litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane abin nan da muka sassaukan musu. Wannan ya nuna Alqur'ani an sassaukar da shi a gurare daban-daban, kamar yadda malaman Alqur'ani suka faɗa. Ainihin wato an saukar da Alqur'ani a garin Makka, an saukar da shi a garin Madina. Bal ma yana daga cikin abin da kafirai suka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mai yasa ba a saukar masa da Alqur'ani lokaci guda ba? Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Sai Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Haka Allah ya ga dama ya saukar da shi a lokuta daban-daban. Shi yasa ake samun irin su yas'alunaka, irin su laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, yas'aluka an-nasu an sa'a, yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil khamr wal maisir da sauransu. Wannan duk ya nuna Alqur'ani sai abu ya faru ake ainihin wato ko wani abu ya faru sai a saukar dan sanar da hukunci. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna, kai da wannan. Amma in ta tsire masu mummuna aqida ta karyata Alqur'ani sun ce Alqur'ani an saukar da shi ne lokaci guda gabaki ɗaya, ba wai lokuta daban-daban ba. Tambayar da za musu a nan, idan da haka ne, da me yasa aka samu Makki da Madani? Aka samu a ce wannan sura Makkiya ce, ko wannan aya Makkiya ce, ko wannan sura madaniya ce, ko wannan aya an saukar da ita a Madina. Wannan kenan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallama a gaya musu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, lalle a tsoratar da wanda suke saba umarnin Allah da umarnin wannan annabi, an tusibahum fitnatun, cewa wata musiba ko wata fitina za ta iya samun su. Fitina kuma ba san kowace iri ba, domin idan bature yayi abu ya ce a saka masa mai, ka je ka saka ruwa, to kai ka san abin ba zai tafi daidai da ake so ba. Allah ya saukar da littafi, ya turo da annabi, ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, kai kuma ka ce a'a, gaba ɗaya ma ati'ullaha ma ba za a ba, ballantana ati'ur rasula. Wannan ita ce aqidar ƴan Kalakato. Kuma jingina musu kalmar ƴan Qur'ani wannan zalunci ne ga Alqur'ani, sai dai a ce da su ƴan tatsire ko ƴan Kalakato. Wannan shine sunan da ya kamata a jingina musu, domin Alqur'ani shiryatarwa yake da abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma ƙaryata Alqur'ani suke, domin Alqur'ani shine ya ce abu wannan annabin da Allah ya turo. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ce in ba ku bi shi ba, an tusibakum fitnatun, ma'ana wata fitina ta iya faruwa da ku. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da wannan manzo ya zo muku da shi. Malaman tafsiri sun tafi kan cewa lafazin ar-rasul mafi rinjaye in ya zo a cikin Alqur'ani ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malaman ulumul Qur'an suka faɗa, in ban da wani guri da za a faɗi wani abu na ar-rasul amma ana nufin mala'ika, domin kamar yadda Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, kuma kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ainihin wato rusulan mubashirin wa munzirin, wannan daga cikin mutane, can kuma ana zaɓa cikin mala'iku da manzo dan aike ana zaɓa cikin mutane. Wannan sai ya nuna mafi rinjaye in an ce ar-rasul ana muqarana ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce abin da duk annabin nan ya zo muku da shi, waye annabin? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato riko da sunnarsa ya zama addini.
Wanda bai riko da sunna ba ya ce zai yi addini kadai da abin da ke cikin Alkur'ani, to ya ma fara karyata Alkur'ani tunda ya ƙi yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka ba shi da addini. Wannan shine abin da yake na gaskiya. Sannan ya tabbata a cikin Alkur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Malaman ulumul Qur'ani suka ce duk inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, kira ne ake da babban murya ga dukkan wanda ya imani. Wanda yake amsa abin da yake bayan allazina amanu na umarni ko na hani, malaman ulumul Qur'an da malaman fiqh suka yi ittifaqi akan cewa wannan ma ya kafirta, domin Allah da ya kira ya ce ya ku waɗanda kuka imani, sai ya ce atiullaha. Al-Imam Ibn Kathir cikin tafsirinsa lafazin atiullaha sai ya ce abu alqur'ani wa atiur rasul. A lafiyayyen hankali da tafsiri na malamai na gaske suka ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan kangararrun mutanen ɗan tazina, in ka tambaye su sai su ce maka atiullah, abu Allah, wa atiur rasul, kuma dai abu Allah. Wannan irin hankali ne zai da wannan? Atiullah, abu alqur'ani, wa atiur rasula, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu sunna kenan, abin da ya koyar, domin ya ce khudhu anni, khudhu anni manasikum, ku riki daga gare ni ko ku riƙa daga gare ni yadda za ku gabatar da ibadarku. To inda ba dan haka ba, da sai ya zama annabin ba shi da amfani. Wato kai kana da yancin da zaka fassara zancen Alqur'ani, amma shi annabin ba shi da yancin da zai fassara zancen Allah. Wannan zalunci ne. Tilka idan qismatun diza. Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da littafi, ya turo da wannan annabi, ya ce da annabin nan kuma ya yi wa mutanen da aka tura shi zuwa gare su bayanin littafin da aka tura shi da shi. Wannan shi yasa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wato kenan idan mun ga a cikin Alkur'ani ana magana akan sallah yadda za a yi ta, to ya za mu gane yadda za a yi sallah a aikace? Sai ka koma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai bayyana maka addini, domin shine wakili, shine jakada tsakanin bayi da kuma zuwa ga ubangijinsu. Ya yi wa musulmi mu sani Allah madaukakin sarki ya jarabce mu da waɗannan bayi da muke tare da su, sun ɗauki aƙida mummuna, suna kiran mutane zuwa ga ita wadda take tafarki ne na ɓata. Mu kuma bisa ga ayoyi da muka karanta a cikin Alkur'ani, kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ainihin wato wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah madaukakin sarki ya ce kamar haka ne muke bayyana muku ayoyi dan tafarkin mujrimai ya bayyana a gane akan ƙarya suke, dan kuma tafarkin mu'minai ya bayyana akan gaskiya suke. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Daka Allah madaukakin sarki ya sa dan adam hankali, balil insana ala nafsihi basira. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji madaukakin sarki ya jarabce da suna ɗaukan ayoyin Alqur'ani suna wasa da su, kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa duk wanda yake wasa da ayoyin Allah to ya sani yana cikin halaka, kuma ƙarshen halakarsa ita ce za ta jefa shi cikin wutar jahannama. Ya yi wa musulmi, waɗanda suke da wannan aƙida ko suke da burbushinta a zukatansu ko suke ganin suna kan tafarkin gaskiya, ka tsaya ka tambayi kanka abu na farko: abin da kake a kai, shin za ka iya kare shi ranar alkiyama idan an tambaye ka ba tare da kowa ba? Ba sai ka nuna wani ka ce a wajen wani na gani ba, bal ka nassanta. Ubangiji madaukakin sarki zai tambaye ka me yasa kake aikata kaza, ka ce ya Allah, kai ne kace kaza, kai ne kace kaza. Kuma malamai da kace mu bi su, da Allah kace wattabi sabila man anaba ilai inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah, kai ka faɗa mana ka sai muka bi su, kuma dalilin da yasa muke bin su ga abin da suka ce, ga kuma sun ce sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallama, wannan shine addini, shi yasa muka bauta maka da shi. Sai Allah ya ce to madalla, dama wannan ikhtibari ne da kuma imtihani, jarrabawa da aka yi wa bayi, sai mutum ya tsallake ya shiga aljanna da nimar Allah, domin cewa wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun masa biyayya za ku shiryu. Shirye to shine aikin da za ka yi zuwa ga aljanna. Allah ya sa mu dace. Ya yi wa musulmi, waɗannan mutane suna kafa hujja da cewa ainihin wato a cikin Alkurani Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay, wai ba a fayyace ba a ba wani abu kai face sai an fayyace shi a cikin Alkurani. Da haka ba sa buƙatar komai. Duk wani abu da za a ce wai sunna ne ko hadisi ne yana ƙaryata Alkurani ne, wani ƙato ne ya faɗa. To su Alƙur'anin da suke karantawa, wa ya gaya musu da ruwayar Warshi da suke karanta ko Hafsu? Wa ya gaya musu wannan waɗanda suka rawaito din ba daga wajen sahabban aka ji ba, ta hanyar da hadisin ya zo? Ta ina suka samu? Wahayi aka musu? Wannan tambaya ce da muke musu tahaddi da su ba da amsa, ba su da amsa. Duk wanda yake da wannan aqida ya tambayi kansa ya aka yi ingancin wannan abin da kake karanta kai da shi, amma baka yarda da abin da aka ce sunna ce ta aiki ko ta magana ko ta gari ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka ya kamata mutum ya farka idan har sun yaudare shi da irin wannan. Sannan akwai jahilci a tare da su na rashin sanin ma'anonin kalma a cikin Alkur'ani.
Domin abin da ya sa muka faɗa haka, dukkan wanda za ga yana da wannan aƙida, za ka same shi yana da ƙarancin wayewa a cikin ilimin Alƙur'ani, ko da ko mahaddaci ne gogagge, ko da ko in za ka gaya masa aya kaza, ka ce ya ayyuhan nasu nawa ce ya faɗa, ko ya ayyuhan lazina amanu nawa ce ya faɗa, ko wata shamsa nawa ce, ko duk abin da ka faɗa ya faɗa da dosa, to ko da ya kai wannan haddar, amma in bai san abin da Allah yake nufi ba, to wannan jahili ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Abin da yasa nace jahili ne, ai umarni zaka je gaban malamai ka ce ga abin da na haddace, sai malami ya ce maka to abin da Allah yake nufi a gurin nan kaza ne, sai ka aikata, shine ilimi. Amma ba wai tunda akwai kafiran da suke zuwa makarantu kamar Jami'atul Azhar a ɓoye ba sani ba, su je su shiga, su je su karanci abin da yake na addini. To kenan su ma suka haddace Alqur'ani, kenan sai mu ce su ma gangaren ne, kamar yadda ka haddace Alqur'ani su ma haka suka haddace, da kai da su ba bambanci, sai wanda yake da ilimi ya aiki da abin da Allah ya ce. Wannan shine ka'ida ta ilimi. Sannan abu na biyu, abin da yasa na faɗa haka, zan kawo mana misalai guda uku, kowanne da dalili. Abu na farko, idan mai hankali yana karanta Alqur'ani, kamar yadda na karanto ayoyi da suke magana kan tadabburi, zai ga kalma guda ɗaya tal idan aka jujjuya ta a cikin Alqur'ani tana da ma'anonin da dama. Waɗannan mutanen da suke da'awar riƙo da Alqur'ani, ta ina suka san wannan ma'anar in ba a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wato kenan yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ƙaura, ka ƙaurace mata, to wannan ya nuna kai ba mumini ba ne, kai baka ma musulunta ba tukunna, ana jira ka furta kalmar shahada. Saboda duk wanda zai karyata wani abu na aya Alqur'ani, Allah ya riga ya faɗa mana hukuncin sa a cikin Suratul Araf: innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-sama'i wa la yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamal fi samil khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani. Sannan idan muka ɗauki kalmar alkitab a cikin Alqur'ani, za mu ga waɗannan mutanen in sun zo fassara alkitab za su iya fassara shi da littafi, wanda ko kai ɗalibin ilimi mai son fahimtar addini ana buƙatar ka zauna a gaban malamai, wanda malam mai Ahalari ya yi tambaya a cikin Ahalari yake cewa su waye za a yi koyi da su? Sai ce za a yi koyi da al'ulama, malamai, almuttabi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna ala ittiba'i shaytan. Yace za a bi waɗanda suke yin nuni da abu Allah masa biyayya, a koyi da abin da ya saukar a cikin littafi, a nisanci abin da ya hana, a aikata abin da ya umarni, sannan a bi kuma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna tsoratar da mutane tafarkin shaitan. Wannan hanya da mutanen nan suka biyo ta tsire, tafarki ne na shaitan, ba tafarki ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu a nan daga cikin ma'anoni da za mu ɗauka akwai lafazin alkitab a cikin Alqur'ani. Lafazin alkitab idan ya zo a cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anar Lauhul Mahfuz. Idan aka ce Lauhul Mahfuz, shine allo da Allah madaukakin sarki ya dawwana abubuwa tun daga lokacin da ya halicci duniya ila an taqum sa'a, har zuwa sanda kiyama za ta tsaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin, sai ce illa fi kitabin mubin. Lafazin kitabun mubin a nan, malaman ulumul Qur'an suka ce ana nufin Lauhul Mahfuz, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata a wani gurin daban, ya ce ainihin wato wa indana kitabun Hafiz wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Lafazin kitab a nan yana nufin Lauhul Mahfuz. Ma'ana ta ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar hisabi da za a yi wa bayi ranar alkiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Lafazin kitabiha ana ila hisabiha, hisabin da za a mata, a nan ba littafi ake nufi ba. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar kidaya na kwanakin wadda take al'ada, ko kuma wadda take ainihin wato takaba, ko kuma wadda take ainihin wato idda ta ainihin wato saki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce hatta yabluga alkitabu ajala. Lafazin alkitab a nan kwanaki ake magana. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'ana ainihin wato lokaci wanda yake sananne, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata mana. Allah madaukakin sarki ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Wannan lafazin kitab a nan yana ɗaukan ma'anar lokaci sananne. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'ana Alqur'ani. Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sannan yana zuwa da ma'ana at-Taura, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim. Lafazin ya ahlal kitabi a nan, malaman da ake magana ko kuma waɗanda ake magana a kansu su ne waɗanda suke masana attaura, su ne mabiya Annabi Musa alaihi salam. To shine aka kira su da Ahlul kitabi saboda an saukar musu da attaura. Haka nan Ahlul kitabi yana zuwa da ma'anar Kirista, ko kuma a ce waɗanda suke bin mabiyan Annabi Isa alaihi salam, ma'ana mabiyan al-Injil. Shine Allah madaukakin sarki ce da manzon sallallahu alaihi wasallam gaya musu: ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar abin da Allah ya wajabta wa bayi, kamar yadda ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Lafazin kitaballahi a nan ba littafin Allah ake nufi ba, ana nufin fardantawa da Allah ya muku. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ilimi wanda Allah yake ba wa bayi, ko kuma ilimi wanda yake ya danganta a jingina shi zuwa ga Ubangiji, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce laqad labistum fi kitabillahi, ay fi ilmillahi, nan ba littafi yake nufi ba. Kamar yadda ainihin wato misalai da yawa suke zuwa da lafazin alkitab amma ana nufin wata kalmar ko wata ma'anar daban. Malaman ulumul Qur'an suka ce hasbu siyaqul kalam yufidul ma'ana, gwargwadon yadda Allah ya kore bayani a cikin aya a nan zaka fahimci ma'ana abin da yake nufi. Ma'ana ta biyu, za mu iya ɗaukan kalmar al'umma. Lafazin al'umma idan ya zo a cikin Alkur'ani, yan tatsi ne ba su san irin wannan ba, sai wanda ya zauna gaban malamai a koyar da shi, an ce an ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi ne zai addini. Lafazin al'umma tana zuwa da ma'anar ainihin wato shugaba abin koyi, kamar yadda Allah ya ce inna Ibrahima kana umma, lalle Annabi Ibrahim ya kasance shugaba ne abin koyi. In ka fassara shi da cewa al'umma ne, to ba al'umma ake nufi, ana nufin shugaba ne da ya tattara dukkan wasu ɗabi'u na gari. A ina za ka sani? A harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan lafazin al'umma yana zuwa da ma'anar addini wanda wasu mutane suke a kai, kamar yadda Allah ce kana nasu ummatan wahida, mutane da sun kasance akan addini guda ɗaya, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Malaman tafsiri suka ce akwai takadir da zaka kaddara yayin da kake fassara wa mutane, sai ka ce da mutane suna kan addini ɗaya, shine abautawa Allah. Fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Sakamakon sabanin nan, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya turo da annabawa su kasance masu bishara da gidan aljanna an ba Allah, su kasance masu tsoratar da mutane daga wutar jahannama idan an saba wa Allah. Wannan shine lafazin al'umma. Sannan lafazin al'umma yana zuwa da ma'ana wani takaitaccen zamani wanda yake sananne, kamar yadda ya zo a cikin suratu Yusuf alaihi salam game da wannan kisar Annabi Yusuf da ya faɗa wannan ɗaya da ya fita daga cikin prison, ya ce idan ka je wajen shugaban ka fita ka tuna da ni. Sai Allah ya ce wa qala allazina ja minhuma waddakara ba'da umma. Lafazin umma a nan ai fitratin min zaman, sai bayan zamani ya tuna a ashe akwai wani wanda ya zauna da shi a cikin prison ya fasara masa mafarki. Bayan tsawon lokaci, yayin da wannan sarki ya wannan mafarki, sai aka nemi a fassara, sai yan fada suka ce wa ma nahnu bi ta'wilil ahlam bi alimin. Sai wannan ya tuna bayan tsawon lokaci, sai Allah ya ce wa qala allazina ja, sai wanda ya tsira daga cikin prison ɗin nan, wanda ya fassara, Annabi Yusuf ya fassara masa mafarki, waddakara ba da umma, sai tuna ya tsinkaya bayan umma ɗan lokaci ake nufi, ba al'umma ake nufi ba. Sannan lafazin umma yana zuwa da ma'anar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf. Sannan lafazin al'umma yana zuwa da ainihin wato kamar ainihin wato wasu mutane sanannu, kamar yadda ya zo malamai da dama suna bayani a cikin ulumul Qur'an. Sannan lafazin alqatl shi ma yana da ma'anoni da dama, ba dukkan abin da kalmar alqatl ta zo a cikin Alqur'ani take ɗaukar ma'anar kisa ba. Wannan rashin sanin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gudunta da ƙaurace mata da kin bin Alqur'ani na gaskiya shine yasa ɗan Boko Haram suka ƙyanƙyasu. Na farko kenan, dalilin batan kin bin sunna shine yasa ƴan tatsina suka bata. Wannan shine gaskiya da ba a iya kauce mata, dole sai an dawo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a bisa ga abin da Allah ya masa wahayi, domin ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Abin da ya rage gare ka idan kana kyamar sunna, ka je ka karanci ilimin da ake gane sahihi da da'ifi da kuma wanda yake hasan. Wannan shine zai taimaka maka wajen ka sani kai addini, ka bi Alqur'ani kuma ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi idan Allah ya tare ka ranar kiyama aka tambaye ka aka ce da kai mai isa baka bi sunnar annabin ba, ka ce Alqur'ani zaka bi, kuma Alqur'ani na baka bi shi ba yadda shi Alqur'ani shi ya ce abu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi musulmi farka, mu tashi a daina yaudaran mu da cewa su Alqur'ani suke bi, shi kadai ne littafi kaza kaza da ba canji a cikin sa. Wa ya gaya musu ba canji? In har sun yadda an rawaito suna karanta qira'a ta Warshu, Me yasa ba za su yarda da wancan hadisan na addini da suka zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Misali da za a buga musu, sun ce ainihin wato suna yin alkini da Alqur'ani, su buɗe Alqur'ani daga Fatihatul Kitab har zuwa minal jinnati wan nas. A ina aka ce ai wagawa sallah? A ina aka ce a ainihin wato wagawa wanka? A ina aka ce aka ga? Babu cikin Alqur'ani, amma sun ce Alqur'ani suke bi. Mun ba aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a ina za ga wannan addini? Da haka mu dai mun yadda aqida ingantacciya shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu na uku wannan kaucewa. Duk wani abu da zaka zo da shi sabanin wannan, su ma kansu magabata da muka yarda da su, ake cewa mazahibul arba'a, dukkan su sun ce in sun ba abin da yake ba daga manzon Allah ba ne, a ƙyale musu kayan su sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa musulmi mu sani, waɗannan mutane suna inkarin annas. Abin da ake nufi da annas shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato shafe bisa ga cewa rahama ce daga gare shi. Abin da yasa na ce rahama ce daga gare shi, ya faɗa mana cewa dama wannan annabi rahama ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, aw wata qira'a kuma min anfusikum, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Shi yasa aka samu annas a cikin Alqur'ani. Mu mu'minai masu imani da Allah, masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo da shi ya koyar, min yadda Allah in ya ga dama yana shafewa, in ya ga dama yana tabbatarwa, kamar yadda ya faɗa a gurare daban-daban a cikin Alqur'ani: yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana shafewa ya tabbatar, gabaki ɗaya littafin a hannunsa yake. Shi yasa ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, a wata kira kuma aw nansaha nati ko nati bi khairin minha aw mithliha. Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk ayar da muka shafe, tunda mu muka saukar ko muka shafe, wannan nunin din nunin azama ce ta girman zatin Ubangiji, wanda ko riga kun sani shugabanni in sun yi aiki za su ce mun yi kaza, mun yi kaza, wanda shugaban ba shi ya zo da kansa ba, amma yana faɗa saboda cabinet ɗinsa yasa suka yi. To wannan ita kuma nunin azama ce, zatin Allah daban yake da zatin ɗan adam. In Allah ya ga dama ya siffanta kanshi da abin da ya ga dama. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Ba a tambayar dan bai sa Allah yi, sai dai ku bai a tambaye ku. Da haka a nan sai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa duk abin da ya shafe na aya Alqur'ani ko ya tabbatar da shi, to zai zo da makamancinsa a wata ayar ko kuma ya shafe baki ɗaya. Domin wanda suka fara zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa yana canza Alqur'ani su ne Yahudawa. Suka ce me yasa wai Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya zo da aya, ya gaya wa sahabbai an masa wahayi, gobe kuma sai ya dawo sai ya ce Allah ya saukar masa da wahayi, ya shafe, ya saukar da wata makamancinta? Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya: wa idza baddalna ayatin makana aya wallahu a'lam bima yunzil qalu innama anta muftar. Sai Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun. In nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil mu'minin. Da haka nan sai nuna mana Alqur'ani zance ne daga wajen Allah. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wani kire kamar yadda suka ce asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, to sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda zai gigin fadar wani abu ya ce mu ne muka faɗa, to da la akhadna minhu bil yamin. Allah madaukakin sarki ce da maza a kama shi. Ma'ana manzon sallallahu alaihi wasallama da ya aiko, da aka ce shi rahama ne, aka ce inda zai kirkiri wani abu daga wajensa ya ce na Allah ne, to Allah sai ya ɗau hukunci a kansa. Ina ga kai wanda baka kai matsayi daraja ko farcen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zaka zo ka ce kai ka isa ka fassara abu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da ikon da zai fassara. Ya yi wa musulmi, muna faɗa muku gaskiya ne dan mu tsira tare a goban gobe kiyama. Kai la taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Ya yi wa musulmi, mu sani hakika nas yana cikin aqida ta Ahlus sunna, kuma yana cikin aqida ta Alqur'ani, shine Allah ya shafe wani abu kuma ya tabbatar da wani abu. Ya yi wa musulmi, mu sani akwai abin da ake kira da an-nasxu tilawatu wal hukmu ma'an, an shafe hukuncin da tilawa gabaki ɗaya. Akwai kuma nasxul hukm wa baqa tilawa, akwai wanda an shafe hukuncin amma karatun yana nan. Sai kaso na uku, kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka ce, shine na aina wato an shafe tilawar, hukuncin yana nan a wajen Alqur'ani. Wannan misalai idan dai wani lokaci Allah ya kaddara za mu iya kawo su gaba ɗaya, lokaci bai sau kuma za mu takaita, sai kuma wajen lacca mu haɗu. Amma dai a gurguje, misali na farko shine naskhul Qur'an, naskhul tilawati wal hukm ma'an, shafe tilawa da hukunci gaba ɗaya. Mu musulmi mun yi imani da wannan, akwai shi a cikin Alqur'ani, Kamar yadda ya tabbata daga Harb bin Abil Aswad an abihi an jaddihi قال بعث أبو موسى الأشعري إلى قراء أهل البصرة فدخل عليه 300 رجل كلهم قد قرأ القرآن، فقال أنتم خيار أهل البصرة وقراءهم فاتلوه ولا يطولن عليكم الأمد فتقسو قلوبكم كما قست قلوب من كان قبلكم، وإنا كنا نقرأ سورة كنا نشبهها بإحدى المسبحات، كوكما وإنا كنا نقرأ سورة كنا نشبهها في طول وشدة ببراءة، فوسيتها غير أني قد حفظت منها قوله تعالى إنا أنزلنا المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولو أن لابن آدم واديان من مال لابتغى واديا ثالثا ولا يملأ جوف آدم إلا التراب يتوب الله على من تاب. Abu Musa al-Ash'ari gwamna ne a garin Basra, adadin hadisansa 360 ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa lokacin da aka sa shi gwamna a garin Basra, ya raba goron gayyata, yace duk wanda yake a fada ta babba mai faɗa a ji shine mahaddacin Alqur'ani, ku zo ina gayyata ku. Kusan mutum 300 suka amsa, dukkan su mahaddata Alqur'ani ne. Da suka zauna a gabansa sai ya ce to nasiha da zan muku, ku karantar da Alqur'ani, ku karantar da addini, ku karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada zamani ya tsaho ku manta da karantar da littafin Allah da abin da ke kunshe da sunna da ku koya, ma'ana sai zukatan ku su kekashe kamar yadda zukatan Yahudawa ta kekashe, ba sa karantar da Attaura yadda ya kamata. To shi ne yace da Musa bai muna karanta wata aya a cikin Alqur'ani, kun ga cewarsa da muna karanta wata aya kenan yanzu babu ita, an shafe ta. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Allah ya shafe a zamanin annabinsa kuma an kawo wani abu wanda yake madadin ta, shikenan an wuce gurin yadda mun imani. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye ana saukar da wahayi muna karɓa, sahabbai na karɓa, mu wasu ga wajen su an zo abu duk mun karɓa gaba ɗaya. To wannan ya zama shine addini hatta ta qumi sa har kiyama ta tsaya. Wannan shine addini, wannan shine addini. Amma kai ka ce za ka yi kaura, to wannan hakika ba addinin musulunci kake ba, san zuciya kake. Wannan kenan. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce akwai sura muna kamanta ta da Bara'atu ta fuskar tsayi da tsananin da ke cikinta, yace sai dai an mantar da ni ita. Wannan ya nuna an shafe ta, babu ita a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a karanta ta kuma da sanin sa. Sai ya ce Allah ya ce inna anzalna al-mala liqami salati wa ita'iz zakat, mun saukan muku da dukiya ku same ta, ku samu nutsuwa, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Sai Allah ya ce walau anna libna adama wadiyani min malin, inda dan adam yana da kwari guda biyu na dukiya, labtaga wadiyan salisan, da sai ya kwadayin ya samu na biyu. Sai Allah ya ce wala yamla'u jawfu ibn adam illa turab yatubu Allahu ala man tab. Ba abin da ya cika cikin dan adam ya gamsu, ya ji ya daina buguri, ya daina buƙata, sai ƙasa in an binne shi a cikin kabari. Wannan ita ce, kowa ya riga ya san haka. Menene makofin wannan aya? Shine wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wannan shine abin da yake wa idza baddalna ayatin makana aya, shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Waccan ayar an shafe, ga kuma wani makamanci kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Sai misali na biyu, ainihin wato Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakun minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Sai Allah ya saukar da al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dhafa fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atun wa yakun minkum alfun yaghlibu alfaini bi idhnillah. Ma'ana idan da mi'atun sabiratun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun, sai ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dhafa fa in yakun minkum mi'atun sabiratun, sai ce yaghlibu mi'atayn. Da mi'atun yaghlibu alfan, amma yanzu mi'atun yaghlibu mi'atayn. An fahimci lissafin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ga ya sabai, sai ya ce to ga abin da Allah ya ce. Me yasa? Saboda an samu rauni a tare da ku, domin abin da Allah yake ba ku nasara da shi, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, sai ce wallahu ma'as sabirin. An samu ƙarancin asabru, zaka sai aka canza daga wancan adadin na 100 za su nasara akan 1000, yanzu kuma 100 za su nasara akan 200 ne a madadin 1000. Wannan shine abin da malamai suka ce misali na biyu wanda an shafe hukunci amma karatu yana nan a cikin Alkur'ani. Misali na uku shine wanda an shafe karatun amma hukuncin yana nan a wajen Alkur'ani. Idan na buga wannan misalin, duk mai lafiyayyen hankali mai imani zai yi da wannan. Allah madaukakin sarki ya kaddara sai na Umar wani lokaci yana kan mimbari yana huɗuba, yace ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah, ina tunatar da ku wani hukunci da Allah ya saukar a cikin littafinsa da ana karantawa, amma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce an shafe, amma kuma bayan shafe ya tsaye da hukunci akan wannan. Summa tala qawluhu ta'ala الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. Allah madaukakin sarki ya ce namiji idan ya kasance ya yi aure Ya yi zina, ko mace idan ta yi aure ta yi zina, a jefe su, hukunci ne daga wajen Allah. Wannan ba za a gani a rubuta cikin Alkur'ani ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefe Gamidiya, ya sa an jefe wasu da yawa daga cikin waɗanda suka yi zina sun taɓa yin aure. Wannan shine nuna addini ne, amma ƴan Tatsine sun ce wannan ba addini ba ne. Abinda suka gani cikin Suratul Nur, "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda", suka ce wanda suka yi zina kowane iri ne, ko masu aure ne ko ba masu aure ba, za musu bulala. Shine abin da suke a kai, wanda shi kuma ya nuna kafirci ne wannan, saboda sun buɗe ƙofar babin zina, saboda sun manta da waccan ayar da take cewa "Wala taqrabu zina". Kenan sun ba da lasisin ma wanda yake da aure, tunda babu wani haddi da za a faɗa a shari'a cikin Alkur'ani a kansa, to wanda suka yi zina kawai ga abin da za a musu na wancan hukuncin wanda ba taɓa zina ba. Sun canza hukuncin Allah ko sun ƙaryata hukuncin Allah. Malamai kuma suka ce duk wanda ya ƙaryata hukuncin Allah ko ya canza hukuncin Allah, to wannan sunansa kafiri. A dalili a cikin Alkur'ani, "Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha", ya ce "La tufattahu lahum abwabu samai wa la yadkhuluna janna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim gawash wa kadhalika najzi al-zalimin." Ya yi wa musulmi, ba tare da na tsawaita ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ainihin wato karfafe mu, ya kawo mana aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Allahumma izal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur ibadaka al mujahidin ya hadi ya salam. Allahumma inna nahmaduka ala ma allamta min al bayan wa alhamta min at tibyan, kama nahmaduka ala ma asbaghta min al ata'i wa asbalta min al qita, wa na'udhu bika min shirati al lasan wa fudul al hadar, kama na'udhu bika min ma'arati lakan wa fudul al hasar, ونستغفرك من سوق الشهوات إلى سوق الشبهات، كما نستغفرك من نقل الخطوات إلى خير الخطيئات، ونستوهب منك توفيقا قائدا إلى الرشد، وقلبا متقلبا مع الحق، ولسانا متحليا بالصدق، ونطقا مؤيدا بالحجة، وأن تسعدنا بالهداية إلى الدراية، وتعصمنا من الغواية في رواية. اللهم إنا مددنا إليك المسألة فهاك لنا المنية. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.